Saƙo, saboda idan saƙon ya yi yawa, idan ba a yi amfani da to shawara ba, za a amfani da taka. Mu almahimma abin da muke so ci gaba.
Ko ka san cewa kowane icce da yake Jamhuriyar Nijar wanda ake ci yana da sinadarin mai wanda ake dafa abinci da shi? A daidai lokacin da aka kafa kamfanin fitar da ɗanyen man gujiya na abinci a Jamhuriyar Nijar, Abu Salma ya ba gwamnati shawarar kafa kamfanin fitar da mai na aduwa, na 'ya'yan aduwa a Jamhuriyar ta Nijar. Ka ji abin ban kwai. Kana ganin ta ya za a fitar da ɗanyen mai na abinci a cikin 'ya'yan aduwa? Waɗanda suka sani sun sani, wanda bai sani ba kuma bai sani ba. Ana cin 'ya'yan aduwa. To a cikin 'ya'yan na aduwa akwai mai, mai kin da ba ya fi na gujiya kyau. Abu Salma ya ba da shawara. Don haka ka mana partager wannan bidiyo, ka yaɗa mana shi domin ya saƙon ya isa yadda ake son ya zo. Kamin in cika ku da surutu dai, waƙa a bakin ita ta fi daɗi. Amma kafin mu saka muku bidiyon Abu Salma, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, 'yan uwa masu albarka. Wato yau muna 17 da watan 1, 2026. La famille, wannan bidiyo ina son da Allah a taya ni yaɗa wannan saƙo, domin saƙo ne wanda ke na da fa'ida kuma za ya ba da natija irin ta ƙwarai. Shawara ce zuwa ga shugabanninmu masu albarka. Sannan kuma 'yan gwagwarmaya, ku ɗin ma muna kira gare ku gabaki ɗai. Dan Allah ku yi kamar kanku, ku ɗin ma ku tura irin wannan saƙo, saboda idan saƙon ya yi yawa, idan ba a yi amfani da to shawara ba, za a amfani da taka. Mu almahimma abin da muke so ci gaba. Sannan wannan saƙon wallahi ci gaba ne, idan aka jarraba kuma insha Allah za a ga natija mai kyau. Wato duba da cewa mun samu usine ta hidda mai, mai na gyaɗa. To sai na ga cewa mutane da yawa ba su gano cewa 'ya'yan aduwa su ɗin ma suna da mai, sannan mai mai ɗanɗano mai kyau. Sannan Allah ya azurta mu da wannan aduwa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wallahi da magabatanmu za su jarraba, saboda yanda ake hidda man gujiya haka ake hidda man aduwa. Da za su jarraba, da sai mun ciji yatsa cewa wallahi ashe baya mun yi zub da arzikinmu. Wannan shawara ce zuwa gare ku magabatanmu masu albarka. 'Ya'yan aduwa suna hidda mai irin wanda ba ku taɓa tunani ba. Sannan wannan 'ya'yan aduwa kowa ya sani cewa mu a ƙasar mu ta Nijar ba wani amfani da ake da su, da in ka tsotse kawai yada kake. To wallahi arzikinmu muke yadawa. Da za a amfani da 'ya'yan aduwa wajen fidda mai, to da sai mun guji mai mai shigowa waje, manmu na cikin gida tsakanin na gyaɗa da na aduwa da shi ne za mu ci. Wani zai cewa ya za a yi man aduwa ya ba da ɗanɗano mai kyawu, duba da cewa 'ya'yan aduwa suna da ganci. To man zaituna ya fi kowane mai daraja a duniya. Sannan shi zaituna da za ka ɗauke shi ka sa a baki, yanda ka san ka ɗauki dogon yaro ka sa a baki haka yake. Amma idan aka sarrafa shi ya koma mai, in aka sa maka shi cikin abinci za ka ji ya ba da ɗanɗano mai kyau. La famille, dan Allah ku yi partager wannan bidiyo. Shugabanninmu masu albarka, lokaci ne ya kai na cewa dukkanin wani ɗan ƙasa wanda yake kishin ƙasa, wallahi in ya ga wani abin da yake kawo ci gaba cikin ƙasar shi, wallahi zai yi magana a kai. Wannan shine babban dalilin da yasa na hito nake ba da wannan shawara. La famille, dan Allah ku min partager wannan bidiyo. Sannan wannan tattaka ta man aduwa, in an hidda wannan tattaka, da za a ce a sarrafa shi a maida shi man shahi, to da sai kaga fatar jikin matan ƙasar mu ta bambanta da fatar wasu mata na wasu ƙasashe. Domin wannan man, wannan abin da za a yi maida shi man shahi, abu ne wanda yake gyara fata fiye da yadda kake tunani. Don haka kun ga riba goma da goma. Mun bar shi matsayin man shahi muna yadawa, sannan mun bar shi matsayin man ci, sannan muna yadawa. Ya kamata a ce magabatanmu wannan abin wallahi zai ba da natija mai kyau. La famille, partagez la vidéo. Sannan kai ɗin ma matsayinka na ɗan gwagwarmaya, ina gama ka da girman Allah, kai irin wannan bidiyo kira zuwa ga magabatanmu, domin in ba a karɓa gare ni ba, kai za a karɓa gare ka. Mu almuhimmin abin da muke so shine cewa ya za a yi mu ciyar da ƙasarmu gaba. Duk wani ilimi wanda ka san kana da shi, wanda yake ciyar da ƙasa gaba, dan Allah ka zo ka baza wannan ilimi saboda ƙasar ka ta ci gaba. Allah Ubangiji wa ta'ala ya tsare ƙasata da 'yan ƙasata gabaki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana arziki, domin wallahi Allah ya azurta mu. Yarda da ƙaddara shine yake sa mutum ka mori arzikin da Allah ya baka. Mu Allah ya ƙaddarta mana cewa wannan icce shine yake yi a cikin ƙasarmu. Su kuma Laraba Allah ya azurta su da iccen zaitun.
Sai suka yi ta amfani da nasu, sannan mu kuma mun bar namu muna sha muna yada. Ya kamata a ce mu jarraba, 'yan uwa masu albarka. Assalamu alaikum.